نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka na Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 2 miladiya ta 2026. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake ba mu wannan dama domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Nur, wanda muka fara tafsirin aya ta 11 a cikin wannan sura. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم، والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Allah ce lalle waɗanda suka zo da ƙagaggiyar ƙarya, usbatun minkum, wata jama'a ce daga cikinku, la tahsabuhu sharran lakum, kada ku yi tsammanin sa sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum, a'a, shi alkhairi ne gare ku. Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, kowane mutum daga cikin su yana da sakamakon abin da ya aikata na zunubi. Wallazi tawalla kibarahu minhum, wanda ya jibinci kwaza shi, kwaza wannan ƙaryar daga cikinsu, lahu azabun azim, yana da azaba mai girma. A jiya mun fara bayanin sababin saukan waɗannan ayoyi da wannan aya har zuwa aya ta 21, 22, wasu suka ce har zuwa ta 26 a cikin wannan sura. Dalilin saukar wannan aya shine abin da ya faru ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ƙage da sharri da wasu daga cikin munafukai suka yi mata, da wannan yana da alaƙa da batun ƙazafi da aka yi mana bayanin hukuncin sa ayoyin da suka gabata. A jiya mun fara karanta hadisin ita na Aisha radiyallahu ta'ala anha da kanta, da take ba da labarin yadda al'amarin ya kasance, kamar yadda al-Imam az-Zuhri Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri ya ji daga malamansa, ya ji daga malaminsa Sa'id ibn al-Musayyib da Urwa ibn Zubair da Alqamah ibn Waqqas da Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud. Waɗannan duka malamansa ne waɗanda su suka bashi wannan labari kamar yadda suka ji shi daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ta ba da labarin lokacin da suka fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin tafiya yaƙi, wanda shine yaƙin gazwatu Banil Mustaliq, ko kuma kace gazwatu Al-Muraisi. Duk ana kiran wannan yaƙi da waɗannan sunaye biyu. Wannan yaƙi malamai sun yi saɓani yaushe ne aka yi yaƙi, wasu ce shekara ta 4, wasu ce shekara ta 5, wasu ce shekara ta 6. Amma mafi yawa Daga cikin malaman sira sun ce a shekara ta 5 abin ya faru, bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina da shekara 5, yayin da ya ji labarin su wannan kabila Banul Mustaliq, wanda kabila ce ko wani ɓangare ne daga cikin kabilar Khuza'a, ƙarƙashin jagorancin shugabansu Al-Harith ibn Abi Dirar, sun fara shirye-shiryen za su kawo wa Madina hari, za su kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa hari. Annabi ya aika Buraida ibn al-Husayb al-Aslami cewa ya je ya tabbatar masa da wannan labarin. Buraida ibn al-Husayb ya je yayi magana da shugaban wannan kabila Al-Harith ibn Abi Dirar, ya kuma samu tabbacin cewa eh, akwai wannan niyyar ta cewa za su zo Madina su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka Annabi ya ce wa sahabbansa, to mu riga su. To wannan shine dalilin fitar wannan yaƙin. A bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, idan zai fita yaƙi yakan ɗauki ɗaya daga cikin matansa. To yakan yi ƙuri'a idan zai yi tafiya da ɗaya daga cikin matansa, wadda ƙuri'ar ta fito, to da ita za a yi tafiyar. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu ƙuri'a, sai ƙuri'ar na Aisha ta fito, saboda haka da ita za a yi tafiyar. Saboda haka aka sa ta a cikin alhaudaj, shine darbuka, irin fadda ake ɗora a bayan raƙumi. A lokacin aka sa ta a ciki tana ƙarama, lokacin ba ta da shekaru, duk dududu a lokacin ba ta fi shekara 13 ba. Aka sa ta a cikin wannan darbuka. Bayan an je an gama yaƙi an dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara. A hanyar su ta dawowa aka yada zango, lokacin aka sauke darbukar ta daga kan raƙumi. To da lokacin tafiya yayi, aka yi shela na cewa to kowa ya shirya za a yi gaba. Ita kuma a lokacin sai ta tafi biyan buƙatar ta a can bayan runduna, wato bayan sansani. To da daddare ne sai sarƙar ta ta ɓace, ta faɗi. Bata san sarƙar ta faɗi ba sai da ta dawo, sai ta duba, sai ta ga babu sarƙar wuyarta a jikinta. Sai ta to bari ta koma ta duba sarƙar ta inda ta je. Da ta koma, su kuma da suka zo masu ɗawainiya da wannan darbukar tata, suka ɗaga darbuka suka ɗora a kan raƙumi, suna tsammanin tana ciki. Saboda a wannan lokacin, kamar yadda ta ce, mata, wato yadda tana nufin matan sahabbai ba su yi ƙiba ba, ba su yi ƙiba ba, saboda ba a samu isasshiyan su ba. Sai ta ce to bara ta koma inda take, wato ta jira har zuwa watakila idan suka ankara cewa ba ta cikin wannan darbuka za su dawo neman ta, dan suka dawo su same ta inda suka batta. To a nan inda take sai bacci ya ɗauke ta. To nan ne jiya muka dakata da karatun hadisin ta radiyallahu ta'ala anha. To shine ta ci gaba da cewa wa kana Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami thumma adh-Dhakwani qad arrasa min wara'i al-jaysh. Akwai wani sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutumin kirki, kuma ɗaya daga cikin jarumai na sahabbai, shine sunansa Safwan ibn al-Mu'attal. Ya kasance duk sanda aka fita yaƙi yakan tsaya a can ƙarshen runduna, ƙarshen sojoji, baya kasancewa a tsakiya ko a gaba, musamman lokacin da ake tafiya ko ake dawowa. Yakan tsaya a baya, ko da wani zai manta wani abinsa inda aka yi sansani aka huta, wani zai tafi ya manta abinsa, ko wani abu zai faɗi akan hanya ana tafiya, to yakan ɗauko wannan abin ya biyo su da shi. Yana daga cikin hidimar da yake yi wa a rundunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk sanda aka fita yaƙi. Don haka shi Safwan ibn al-Mu'attal, kamar yadda ya saba a wannan yaƙin ma haka yayi. Qad arrasa min wara'il jay, ya da zango ne a can bayan runduna, wato can a baya. Faddalaja fa asbaha inda manzili.
Da lokacin da dare ya zo, wato ƙarshe-ƙarshen dare, sai ya tashi ya kama hanya ya taho, su kuma sun riga sun yi gaba. Yana zuwa sai ya iso inda nake, in ji na Aisha. Ta ce fara'a sawa da insanin na'imin, sai ya hango alamar ga mutum can a kwance yana bacci. Fa'atani, sai ya zo inda nake. Daga nesa da ya hango ni, a wata ruwayar sai yake cewa ya Nauman, qum, ya kai mai bacci tashi. Bai fahimci cewa na Aisha bace, ya zaci cewa wani daga cikin sahabbai ne yayi bacci aka tafi aka barsa. To yana zuwa, da ya zo fa'arafani hina ra'ani, yana gani na sai ya gane ni, ya gane cewa na Aisha ce. وقد كان يراني قبل أن يضرب الحجاب علي. Ya kasance kafin a saukar da ayar hijabi, kafin a daina shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana shiga tare da masu shiga, yana ganinta. Da ya shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ganin Aisha, saboda haka ya santa, ya san yadda take, ya san kamanninta. Don haka yana ganinta a wannan wurin sai ya gane ta. Fastaiqaztu bistirja'ihi hina arafani. Yayin da ya gane ta, yana ganin ita ce, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan istirja'i, wato inna lillahi da ya faɗa, sai ya tada ita daga bacci. Fa khammartu wajhi bi jilbabi, sai ta jawo mayafinta, tana ganin sa ita kuma sai ta jawo mayafinta sai ta rufe fuskarta. Wanda wannan shine abin da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna yi, sanda za su fita suka rufe fuskarsu, kamar yadda bayani zai zo nan gaba. Don haka tana ganin sa sai ta jawo jilbabinta, wato kamar ka ce hijabinta, sai ta rufe fuskarta. Ta ce wa wallahi ma yukallimuni kalimatan wala sami'tu minhu kalimatan ghayra istirja'ihi. Ta ce na rantsi da Allah, banda wannan inna lillahi da ya faɗa bai sake min magana ba, ban sake jin kalma ɗaya ta fito daga bakin shi ba. Hatta ana rahilatahu, har ya sunkuyar da abin hawansa. Fawati'a ala yadiha farakibtuha, ya danne kafar abin hawan, ni kuma na hau wannan abin hawan nasa. Fanṭalaqa yaqudu bi rahila, shi kuma ya wuce gaba yana jan akalar wannan abin hawa. Hatta ataina aljaysha ba'da an nazalu mughirina fi nahr adh-dhahira, har muka iso inda rinduna take. A lokacin rana ta take tsaka, ana cikin garjin rana, ana cikin zafin rana, don haka sun sauka domin su huta. A lokacin muka iso muka same su. Aisha ta ce fa halaka man halaka fi sha'ani. To daga lokacin wanda Allah ya nufa da halaka ya halaka a game da sha'anina. Wa kana allazi tawalla kibarahu Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wa kana allazi tawalla kibarahu Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wanda ya ɗauki wato ragamar ya jibinci al'amarin kwaza wannan kage shine Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wannan shine ra'sul munafiqin, shine shugaban munafikai kakab a wannan lokacin a Madina. Kuma tun sanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi hijira zuwa Madina, shi dan kabilar Khazraj ne, mutumin Madina ne, kuma ya fito daga ɗaya daga cikin manyan kabilun Madina, Al-Khazraj. To lokacin da Annabi ya zo ana shirye-shiryen a yi masa naɗin sarauta, ya zama shine sarkinsu gaba ɗaya. Da Annabi ya zo sai ya zanto duka ƙabilun sun je sun yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai sarauta ta kuce masa, domin sun ba da shugabancinsu gaba ɗaya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma wannan abin shi ya bata masa rai. Daga lokacin ya kullaci Annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciya, ya zanto rayuwarsa gaba ɗaya ƙare ta cikin yi wa Annabi kulle-kulle iri-iri, da shirya masa makirce-makirce daban-daban, da yin baƙaƙen maganganu iri-iri. Wasu ma suna zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ƙoƙarin tada husuma da tarzoma a cikin garin Madina. Hatta a wannan tafiyar da aka yi Ai ba a yi ta an je an dawo lafiya da shi ba. A wannan tafiyar ne yake cewa la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Ai a wannan yaƙin ne, a lokacin ne aka jiyo shi yana faɗar cewa idan suka koma Madina sai shi da yake da ɗaukaka ya fitar da mafi ƙasƙanci, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana ta tunanin yadda zai samu abin da zai cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ɗana tarko ko ina, yana ta dako ya ga abin da zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama illa da shi, abin da zai illanta musulunci da shi, wanda shine wannan ɗabi'ar munafukai a kowane lokaci. Suna cikin musulmi, amma kuma ƙoƙari suke yi koyaushe abin da zai kai musulunci da musulmi ƙasa. Saboda haka cutar wasu tafi cutarwar kafirin da yake waje. Shi dama an san kafiri ne, kuma dama an san maƙiyi ne. Saboda haka kowa yana kaffa kaffa da shi, amma waɗannan an saje da su, ana tare da su, da su ake sallah a masallaci, da su ake fita hajji, da su ake fita yaƙi wani lokaci, da su ake komai. Da haka komai na musulunci da su ake. Shi wanda Abdullahi dan Ubay ibn Salul yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kama sahun gaba su zauna. Idan annabi yana huɗu ba, su ne ma suke tashi suna kirari, suna cewa za su ba wa annabi kariya da jininsu. Amma kuma babban munafiki ne. Ashe kaga ba cika baki shi ne san annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ka cika baki ka ce kai sai manzon Allah ba, a'a, me kake yi na ka ɗaukaka sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba shi kariya, ka ba wa addinin shi kariya? Wannan shine abin da ake buƙata, ba kullum ka yi ta cika baki ba, amma kuma kullum aikinka yana zaman matsayin zagon ƙasa ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya gina a shekara 23. To saboda haka yana ganin da na Aisha radiyallahu ta'ala anha akan abin hawan Safwan ibn Mu'attal, yana jaye da ita, shikenan sai ya saki wannan mummunar maganar tashi, wannan ƙaryar sai ya sake ta a lokacin. Ce to gashi nan ana mata kallon mutumiyar kirki, ashe gashi gashi gashi, ashe suna da wani haɗin baki da wannan mutumin. Daman can an ce saurayinta ne, daman can an ce masoyinta ne, suna soyayya. To gashi nan ashe sun je sun ɓoye, sai yanzu gashi suka zo suka shigo cikin musulmi. Za haka sai ya saki maganar. Ɗan uwansa munafukai su ma suka yi ta yaɗawa, kuma har abin ya shiga bakin wasu daga cikin musulmi da ba su yi taka tsantsan ba, yayin da ake yaɗa jita-jita suka saba, su ma suka riƙa faɗa. Ba wai su suka ƙirƙiri maganar ba, amma sun riƙa kwazata. Kun ji kuwa abin da ake ta magana a kansa a gari, wai an ce kaza kaza kaza. To wannan ta shiga bakin wasu daga cikin musulmi kamar yadda za mu gani. Aisha ta ce faqadimna al-madinata, muka zo Madina, muka iso Madina. Fashtakaitu hina qadimna al-madinata shahran, na yi rashin lafiya wata guda a cikin lokacin da muka dawo Madina. Har zuwa yanzu Aisha ba ta san me yake faruwa ba, radiyallahu anha, ba ta san abin da yake faruwa ba. Bayan an dawo, gajiyar tafiya da kwaramniyar tafiya za ta faɗi rashin lafiya, sai wata guda ba ta da lafiya. Wannasu yufiduna fi qawli ahli al-ifki wala ashuru bi shay'in min zalika. Mutane suna ta yaba didi da wannan kagargiyar ƙarya, ana ta yada ta cikin gari, amma ni ban san abin da yake faruwa ba. Tace wa huwa yuribuni fi waj'i anni la a'rifu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama al-lutfa alladhi kuntu ara minhu hina ashtaki. Amma abin da yake dan sa min shakka cikin al'amari na shine lokacin da nake wannan rashin lafiyar, abin da na saba gani na tausayawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai na ga ya ragu. Ta san yadda suke da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, da irin ƙaunar da yake mata, da irin idan ba ta da lafiya yadda yake nuna damuwarsa a kanta. To wannan karan da ba ta da lafiya sai ta ga damuwar ta ɗan ragu. To wannan sai ya sa mata wani abu a ranta. Take cewa innama yadkhulu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa yusallim. Kawai abin da annabi yake yi a daidai lokacin da ba da lafiya, zai shigo yayi sallama, thumma yaqulu kaifa tikum, sannan ya ce ya kuka kwana. Tambayar da zai yi kenan, ba zai tsaya ya zauna ya yi magana da ni ba mu tattauna.
Wanda da ya saba yin haka, amma yanzu kawai in ya leƙo ya sallama sai ce akwai kwana, shikenan, daga nan sai ya tafiyarsa. To abin sai ya fara damunta, take cewa wala ash'uru bi sharri fa zaka yaribuni. Yace wannan abin ya sa mun shakka, ya sa mun kokonto. Wala ash'uru bi sharri, amma ban san me wani sharri ne yake gudana ba, ban san wani abu da yake gudana a kaina ba a cikin gari, ba ta san labarin ba. Hatta kharajtu ba'da ma naqahtu wa kharajat ma'i Ummu Mistah qibala al-masani'i. Tace sai da bayan na murmure daga rashin lafiya, sai na fita tare da Ummu Mistah, wata dattijuwa ce ta zo, sai suka fita tare da Nana Aisha radiyallahu anha zuwa wani guri da ake kira Masani Manasi, a cikin garin Madina ne. A wannan gurin da daddare mata suka fita domin biyan buƙatar su a lokacin. Ta ce wa huwa mutabarrazuna, shine wajen biyan buƙatar mu, shine wato ba hayar mu a wannan lokacin. Wala nakhruju illa laylan ila laylin, a daidai wannan lokacin ba ma fita sai dare zuwa sai dare, wato sai dare dare muka fita, sai kuma wani daren za mu sake fita. Yace wa zalika, tace wa zalika qabla an nattakhidha al-kunufa qariban min buyutina. Ce a lokacin kafin mu yi ban ɗakuna a kusa da ɗakunan mu. Lokacin Larabawa na farko haka suke, wannan ita ce al'adar su kafin su fara yin ban ɗakuna a cikin gidaddajinsu ko kusa da ɗakunansu. Idan za su fita biyan buƙata, to sukan fita bayan gari, su mata sukan bari sai da daddare sai su fita. Take cewa wa amruna amrul arabil uwal fi tanazzuhi, al'adar mu ita ce al'adar Larabawan farko wajen fita bayan gari domin biyan buƙata. Wa kunna nata'azza bil kunufi an nattakhidha inda buyutina, muna ganin muna kyankyamin a ce mun yi ban ɗakuna kusa da ɗakunan mu, suna kyankyamin wannan, saboda haka sai dai a fita can bayan gari a biya buƙata a dawo. Su kuma mata sai su fita da daddare. Ta ce to haka a lokacin biki. To da dare yayi zan fita, sai wata wannan mata Ummu Mistah sai ta zo, sai muka fita tare. Ta ce fantalaqtu ana wa Ummu Mistah wa hiya bintu Abi Ruhm ibn al-Muttalib ibn Abd Manaf. Sai muka fita ni da Ummu Mistah. Ummu Mistah ya take ga Abu Ruhm, shi kuma ɗa yake ga Al-Muttalib ibn Abd Manaf. Mahaifiyarta kuma ya take ga Sakhr ibn Amir, wato ita ‘yar khalati Abubakar ce, wato ‘yar innar Abubakar ce. Wannan shine dangantakar Mistahu da za labarinsa zai zo nan gaba, da ayar da ta sauka a kansa, wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati. Shi wannan Mistah a dangantakarsa da Sayyidina Abubakar, uwarsa, wato mahaifiyarsa, mahaifiyarta khala ce, wato inna take ga Sayyidina Abubakar. Saboda ya haɗu da Sayyidina Abubakar ta ɓangaren mahaifiyarsa. Wabnuha, ɗanta kuma shine Mistahu ibnu Usasa ibnu Abbad ibn al-Muttalib, wannan shine ɗanta. Fa aqbaltu ana wa bintu Abi Ruhum qibala baiti hina faragna min sha'nina. To bayan sun je sun gama abin da za su gama, sun dawo, sai za su nufi gida. Fa'atharat Ummu Mistah fi mirtiha. Ummu Mistah tana tafiya sai ta harɗe da mayafinta da lullubinta, sai ta harɗe, saboda haka sai ta tafi za ta faɗi. Buɗar bakinta sai ta ce ta'isa Mistahun, Mistahu kai ya yi asara, ya taɓi, ya halaka. Wato sai ta kira ɗanta sai ta ce ya halaka, ko ta yi masa mummunar addu'a. Faƙultu laha, sai na Aisha ta ji wannan addu'a da uwa take yi wa ɗanta mara kyau, sai ta ce bi'sa ma qulti, tir da wannan abin da kika faɗa, kina uwa mahaifiya ki yi wa ɗanki wannan mummunar addu'a.
Atusubbina rajulan qad shahida Badran? Yanzu kiya zagi wato mutumin da ya halarci yaƙin Badar? Shi wannan Mistah ɗanta da shi aka yi yaƙin Badar. Ko kun san waɗanda suka yi yaƙin Badar ‘yan gatan Allah ne. Su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la'alla Allah tala ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah ya yi tsinkaye zuwa gare su ya ce ku je ku yi abin da kuka so, na gafarta muku. Saboda haka wasu ne da Allah subhanahu wataala ya musu alkawarin gafara. Haka suna da daraja. To shi Mistahu yana daga cikin su. Sai gashi ko mahaifiyarsa tana masa wannan mummunar addu'a, tana ta isa Mistahun. Tace atasubbina rajulan qad shahida Badran? Ya riƙa faɗar mummunar magana, kina bacin mutumin da ya halarci yaƙin Badar. Qalat, sai mahaifiyarsa ta ce, ai hanta awalam tasma'i ma qala? Tace ke yarinya, baki ji abin da ya faɗa ba ne? Qultu, sai Aisha ta ce, ma za qala, me ya faɗa ne? Qalat, Aisha ta ce, fa akhbaratni bi qawli ahli al-ifk. Dan da nan ta kwashe labarin duk abin da ake a gari ta gaya. A lokacin ne na Aisha ta san me yake faruwa. Bayan abu yayi ta wawo a cikin gari tsawon shekara, tsawon wata guda, ana yama ɗiɗinta, ba ta san me yake faruwa ba, tuni tana gida ba ta da lafiya, amma kuma ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan canza mata. Sai wannan fitar da suka yi da wannan matar, wannan matar ta kira sunan ɗanta ta la'ance shi. Aisha ta yi mamaki, ya zaki la'anci mutumin da ya je Badar? Ta ce baki ga abin da ya faɗa ba? Lokacin ta kwashe labarin gaba ita gaya mata irin ƙage da ƙazafi da ake yi mata. Fasdattu maradan ila maradi. Aisha ta ce nan da nan rashin lafiya ta sai ta ƙaru, dole ta ƙaru. Wannan babbar babbar tuhuma, wannan babban ƙasafi, matar ma'aikin Allah, annabin Allah, a jefe ta da irin wannan babban magana. Abu shakka ba ƙaramin wato rauni aka yi a zuciyarta ba. Mutuwarta sai ta fi mata alkhairi akan jin wannan labarin da ta yi. Saboda haka sai ta ce sai rashin lafiya ta ta ƙaru akan ta farko. Falamma raja'tu ila baiti, yayin da na koma gida, sai yayin da na koma gidana, fa dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa sallama. Annabi ya shigo gidana yayi sallama. Thumma qala kaifa tikum? Yace ya kuka kwana? Ya sake yin irin tambayar da ya sake. Aisha ta ce to a lokacin sai na ce da shi, a ta'zanu li an ati abawayya? Kayi min izini in je wajen iyayena, in tafi ga iyayena? Qalat, ta ce wa ana hina idhin uridu an atayaqqana al-khabara min qibalihima. Tace abin da yasa na nemi ya bani izini in tafi wajen iyayena, so nake in je in ji tabbacin wannan labarin, haka yake kuma sun san da labarin. Wannan shine yasa na buƙaci Annabi ya min izini in je wajen iyayena. Fa'adina li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aisha tace sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya min izini. Faji'tu, sai na zo na same su. Faji'tu abawayya, na samu iyayena. Fa qultu li ummi, sai na ce wa mahaifiyata, ya ummata, ya mama, ma yatahaddathu an-nas, wai wani irin labari ne mutane suke bayarwa, wani irin zance mutane suke yi a kaina? To daga nan mahaifiyarta Ummu Ruman sai ta ce da ita, ya bunayya, hawwini alayki, ya ke yata, ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Fa wallahi, na rantsi da Allah, laqallama kanat imra'atun qatt wadi'atan jamilatan inda rajulin yuhibbuha walaha dara'iru illa katharna 'alayha. Sai ce ya ta, ki kwantar da hankalinki, yana da wahala, yana da wahala a samu mace mai kyau irin naki da take auren miji da yake santa kuma take da kishiyoyi, face sun ta nuna mata tsana.
Wanda shi ne abin da mahaifiyarta ta kira ta gaya mata. Ta ce ki kwantar da hankalinki, da wahala a samu mace kyakkyawa mijinta yana son ta kuma tana da kishiyoyi, face kishiyoyin nan sun nuna mata tsana. Me yasa Ummu Ruman ta mai da abin a maganar kishiya? An san dai sha'anin mata, su dai maganar kishiya. Maganar nan ga daga inda ta fito, wani munafiki ne, babban munafiki, shi ya ƙirƙiro ta, ya kwatsa ta, ya gwaza ta, ya yada ta, kuma aka yi ta yawo da maganar. Amma Ummu Ruman da ta tashi yi wa Aisha magana, ba ta kawo maganar munafukai ba, ta ce duk macen da take da kyau kuma mijinta yake son ta tana da kishiyoyi, kishiyoyin da ba su ƙyale ta ba. Abin da ya sa ta yi wannan maganar, Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda aka sani, ita ce matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙauna a cikin matansa. Dan an tambaye shi wa ka fi so a cikin matan, ya ce Aisha. Tambayar sama aka yi, man ahabbu nasi ilaik? Qala Aisha. Wa ka fi so cikin mutane? Ya ce Aisha. Tambayar ya ce a ina nufin cikin maza, ya ce babanta. Saboda haka akwai kishi da yake gudana na ɗabi'a, wanda ɗabi'a ce ta halitta da Allah ya halicci mata da shi. Ba laifi ba ne, ba zunubi ba ne, matuƙar dai ba a keta dokar Allah ba a cikinsa. To akwai Zainab bintu Jahsh, wadda ita ma take alfahari a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa daga saman bakwai Allah ya ɗaura aurenta. Ta ce duk ku iyayenku ne suka ɗaura aurenku da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ni Allah ne daga saman bakwai. Lamma qada minha Zaidun watara zawwajnakaha, haka Allah ce, yayin da Zaidu ya gama zama da ita sai muka aura maka ita. Allah ya ce muka aura maka ita. Saboda tana alfahari da wannan cewa ku dukkaninku zawwajakum aba'ukum wa ana zawwajani rabbul izzati min fawqi samawat sab'i samawat.
Allah.
Ku iyayenku ne suka ba da auren ku, amma ni Allah ne. Saboda haka ita ce mace ɗaya tak da take gasa da Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ita ce wacce take, kamar yadda Aisha ta ce, ita ce wacce take tusami ne inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To duk da cewa wannan maganar da ta fito, Allah ya tsare bakin Zainab bintu Jahsh, bata kutsa cikin wannan maganar ba, ba a ji ta a bakinta ba. Amma akwai ‘yar uwarta Hamna, Hamnatu bintu Jahsh, ita kuma Hamna tana taya ‘yar uwarta kishi, saboda haka ita ma sai ta ɗauki maganar sai ta riƙa yaɗawa. Tana yin wannan dan wai ta taya ‘yar uwarta. Haka ita kuma daga wannan ɓangaren ne ita kuma matsalar ta samu. To wannan shine ɗan abin da ita Ummu Ruman ta ji cewa ga ‘yar uwar Zainab tana yaɗa maganar, sai ta ɗauka cewa to wataƙila da haɗa baki suka yi. Sai take ce mata ki yi haƙuri, mijinki yana son ki kuma Allah ya baki kyau, ya miki kyau. Aisha radiyallahu ta'ala anha tana ɗaya daga cikin mata masu kyau a zamaninsu. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar ya ji labarin cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallama wai saboda ya musu ba daidai ba har suna yin fushi, ɗaya ta yi fushi ta ƙi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama har dare yayi, ta kwana ta yi ne wai ba ta kula Annabi, wai bai ƙara mata kuɗin cefane ba ko bai ba ta abin da ta tambaya ba. Wanda duk ya san yadda Annabi ya zauna da matansa to zai samu siyasar zama da mata ko nawa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da karantarwa a cikin kowane ɓangare na rayuwa. Saboda haka da Allah ya haɗa shi da mata a zamantakewarsa da su, ya ba da darasi mai yawa da al'ummar musulmi za su koyi yadda za su zauna da matansu lafiya. To idan ya zanto matar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah yake ji da shi, matarsa za ta yi fushi da shi, to ina kai Kai a wadan matarka ta yi fushi da kai. In ka tuna cewa manzo Allah ma wanda annabi ya yi fushi da kai matsala ne. Shi yasa lokacin da matar Sayyidina Umar yana magana tana magana, in yayi magana sai ta mayar masa. Wanda ba su saba da haka ba su Larabawa, musamman Qurayshawa, sai yake ce mata, yanzu ke ce ina magana kina mayar mun, ina faɗa kina faɗa? Sai ta ce, to kai awa, manzo Allah ma matansa haka suke masa. Ya ce Allah, ta ce Allah kuwa. Sai ɗayansu ta yi ni ba ta yi wa manzo Allah magana ba. Ya ce sun halaka, yanzu ba sa tsoron Allah ya fushi da fushin manzansa, ya yi fushi da su da fushin manzansa. Da Allah ya fushi da annabi, ya fushi da ita, Allah kuma zai fushi da ita shi ma. Nan da nan ya tuna yarsa Hafsa da take aure a gidan, ya je ya same ta, ya tambaye ta abin nan da aka gaya masa gaskiya ne, ta ce haka ne. To jan kunnen da ya mata, ya ce kin ga kakki yadda wannan yarinyar da take da kyau ta fi ki kyau kuma annabi yake santa ta ruɗe ki, ki je ki faɗa cikin halaka. Kun san da Hafsa da Aisha kansu ɗaya. Saboda haka sai yake gargaɗin ta kattabewa Aisha. Aisha tana da kyau kuma annabi yana son tafiye da haka. Saboda haka ta ce zaga ta yi wani abu, ita ma ta kwaikwaye ta. A shahid shine Ummu Ruman anan take gaya mata cewa ai duk macen da take da kyau irin naki ko mijinta yake son ta kuma tana da kishiyoyi, to lalle ba za su ƙyale ta ba haka. Qala, sai Aisha ta ce, qultu subhanallah wa qad tahaddatha an-nasu bihadha. Yanzu da man maganar da mutane suke ta faɗa kenan a gari a kaina. Ta kin ga kenan ta samu tabbaci akan abinda ita Ummu Mistah ta gaya mata. Qalat fa bakaitu tilka al-laila hatta asbahtu la yarqa li dam'un. Tace a daren nan haka nayi ta kuka, nayi ta kuka, hawaye bai tsaya mun ba har garin Allah ya waye. Wala aktahilu bi nawmin, ban yi bacci ba. Thumma asbahtu abki, na wayi gari ina ta kuka. Tana matar Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma tana da matsayi da makana a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga kuma mahaifinta yadda yake, Sayyidina Abubakar, wanda shine mutum na ɗaya a fadar manzo sallallahu alaihi wasallam, bai daraja, a ce kuma ita ce ake zargi da wannan abu, babu shakka wannan abu ne mai zafin gaske. Saboda haka tun daga lokacin ta kama kuka, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka har garin Allah ya waye bata daina kuka ba. Wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Ali ibn Abi Talib wa Usama ibn Zaid hina istalbatha alwahyu. Wa hawa nan lokacin kusan wata guda ya shuɗe, Allah bai saukar da wahayi akan batun ba. Allah ya riƙe wahayi. Mala'ika Jibrilu bai zo ya ce abin nan ba haka bane, abin nan ƙarya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa yana cikin damuwa. Wannan zai nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi kirkira Alqur'ani ba. Da shi yake kirkirar Alqur'ani tuni sai ya faɗi ayoyin kawai shikenan a wuce. Amma zauna wata guda ana ta yama ɗiɗi da matarsa da ya fi so a garin Madina da wani laifi mai muni, mai ƙazantar gaske, laifi mai munin gaske. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu wata guda cikin wannan damuwar. Wata guda Jibrilu bai sauko da wahayi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo Ali ibn Abi Talib, ya kirawo Usama ibn Zaid, ya nemi shawararsu fi firaqi ahlihi, ce ya suke gani ya haƙura da auren nan tsakaninsa da Nana Aisha. Shi dai baya zarginta, bai taba ganin wani abin da ya sa shi shakka a kanta ba. Amma ga gari magana ta cika gari, gashi kuma Alƙur'ani bai fito ya wanke ta ba.
Saboda shi yana ganin zaman lafiyarsa kawai ya ce ya sauwaƙe mata ta koma gidansu. Amma me suka gani? قالت: فأما أسامة بن زيد فأشار على رسول الله صلى الله عليه وسلم بالذي يعلم من براءة أهله وبالذي يعلم في نفسه لهم من الود. أسامة tashi bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara, sai la'akari da abin da ya sani na cewa na Aisha wankakkiya ce, tsarkakakkiya ce, yana da tabbacin wannan a ransa, baya da kokonto a kanta. Sannan kuma baya da kokonto akan cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana santa. To haka sai ya ba da shawarar da ta yi daidai da wannan abin da ya sani a ransa. Ya san Aisha radiyallahu ta'ala anha wankakkiya ce, ya san ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana son matarsa, da haka sai ya yi la'akari da wannan wajen bashi shawara. Faqala, sai ce: ya Rasulullahi, ce ya ma'aikin Allah, hum ahluka, iyalanka ne, wala na'lamu illa khairan, ba mu san wani abu dangane da su ba sai alheri. Sai ya tsaya iyanan, ce iyalanka ne, kuma mu ba mu san komai dangane da su ba sai alkhairi. Saboda haka babu wani zargi da tuhuma da muke da su dangane da waɗanda muke da ita dangane da su. Wa amma Ali ibn Abi Talib, shi ko Ali dan Abu Talib, fa qala, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: lam yudayyiq Allahu alayka, Allah bai matsa maka ba, Allah bai kuntata maka ba. Wan nisa'u siwaha kathir, akwai mata suna nan da yawa banda ita. Bai ce sake ta ba, sai ce Allah ne bai takura maka ba, bai matsa maka ba, bai kuntata maka ba. Sannan ba ita kaɗai ce mace ba, amma sal aljariyata tasduqka, ka tambayi yarinyar nan da take aiki a gidan, za ta gaya maka gaskiya. Idan kuka kula cewa shi Usama ya dubi yanayin Nana Aisha, ya dubi yanayin soyayyar da Annabi yake mata, kuma ya tabbata cewa Nana Aisha ba ta yi wannan laifin ba. Saboda haka sai ya bashi shawarar da ta dace da wannan. Shi kuwa Sayyidina Ali ya lura da abin da ya fi zama maslaha ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin. Shi maslahar Annabi ya duba, ba wai maganar Nana Aisha ba. A shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita daga damuwa yake nema masa. An fahimta? Saboda haka shi ta ɓangaren Aisha ba wanda yake dubawa ba. Aisha ta yi laifi ba ta yi laifi, shi duk wannan ba shi ne a gabansa ba, kuma shi ba bai tuhume ta da laifi ba. Amma me zai kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kwanciyar hankali, hankalinsa ya kwanta ya samu nutsuwa, shine kawai ya ajiye wannan mata ya nemi wata ya aura. Wannan shine abin da ya faɗa, duk da cewa na Aisha ba ta ji daɗin wannan ba, ita ke ba da labarin, kuma labarin gashi ne ya zo kunnanta. Musamman ce aka ba da shawara a sake ta, wanda kuma ya fi kowa, mijin da ya fi kowa, ka ce ya sake ta, ba ta ji daɗi ba. Duk da ba fitowa ya ƙarare ya ce a sake ta ba, cewa dai Allah bai matsa maka ba, kuma akwai wasu mata ba ita ba. Amma kuma sai abin nan, sai togaciya ya ce amma ka tambayi yarinyar da take aikace-aikace, ita ce Barira, ka tambaye ta, tasduqka, za ta gaya maka gaskiya. Qalat Aisha, tace fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Barira, da bai kira Barira. Barira ita ce wadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta biya kuɗin fansarta, baiwa ce ga wasu suka ɗora mata kuɗin fansa, ta zo ta gaya wa Nana Aisha, Nana Aisha ta ce za ta biya. Da suka sharɗanta cewa suke da wala'i, wato ko da Aisha radiyallahu ta'ala anha ta biya kuɗin fassar, to tana ƙarƙashin su, inda za ta mutu su za su ci gadonta. Wala'i yana ga wanda shi ya yanta, ke kika yanta ta da kuɗinki, saboda haka su je su sharɗanta duk sharaɗin da za su sa, sharaɗi ne wanda yake batil, ya yi ci karo da shari'a, ba zai yi ba da itibari. To ƙissar ‘yanta ta, ƙissar ‘yanta Barira ta kasance ne shekara ta 8 bayan Fathu Makka. Saboda mai? Saboda a ciki A cikin kissar akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amminsa Abbas, yake cewa amminsa Abbas, yake cewa yanzu baka mamaki Abbas, baka mamakin yadda Bugis, shine mijin Barira, yake tsananin santa, dan lokacin yana binta kwararo kwararo yana kuka, saboda bayan an yanta ta, to tana da dama ko ta zaɓi zama da shi, shi da shi bawa ne, shi Bugis mijinta, ko ta zaɓi zama da shi ko kuma ta zaɓi kanta, aurensu ya ƙare. Saboda haka sai ta ce ita kanta za ta zaɓa. Annabi ya ba ta shawara, ce ta tausaya masa. Ta ce, ya Rasulallahi, shawara kake bani ko umarni? Manzo ce, a shawara ce. Ta ce, to ni na zaɓi kaina, ba ta zauna da bawa ba. Saboda ta zauna da bawa, duk ƴaƴan da ta haifa bayi ne. Saboda haka sai ta zaɓi kanta. To shi kuma haka ya dinga binta kwararo kwararo, yana kuka, yana kamun kafa dan Allah ta dawo gare shi. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya wa Abbas, ba ka mamakin irin yadda yake son ta kuwa? Annabi yana tausaya masa. To zuwan sunan Abbas shi ya nuna mana cewa kissar ta faru bayan, dan Al-Abbas bai yi hijira zuwa Madina ba sai bayan shekara ta 5, sai bayan Fathu Makka, a lokacin da ya yi hijira zuwa Madina. To zuwan sunansa a cikin kissar Barira ya nuna cewa an yanta ta bayan abin a shekara ta 8. To shi yasa wasu sai suka ɗauka cewa ambatan Barira a cikin kissar wannan, tunda wannan shekara ta 5 ake cewa ko ta 6, ambatan Barira a nan suke ganin kamar kuskure ne. Ibn al-Qayyim yana daga cikin wanda yake zaton kuskure ne, to ba kuskure ba ne. Dan tana yiwa kamar yadda Taqiyuddin Subki yake faɗa, tana yiwa tana zuwa gidan Nana Aisha tana dan taya ta aikace aikace. Saboda haka ba wai lalle cewa bata san Nana Aisha ba sai bayan ta yanta ta. Ai dan ma suna da wannan alaƙar ne yazo yasa ta zo tana neman a taimaka mata da kuɗin fansa. To saboda haka sai na Ali ya ce a tambaye ta, tunda ita tana tare da Nana Aisha kullum a gurinta take, a tambaye ta ta ga wani abu tare da ita wanda bata yadda ba, za ta faɗi gaskiya. Sai manzo Allah ya ce, ai Barira, har ra'aiti min shay'in yaribuki min Aisha? Shin kin ga wani abin da yasa miki kokonto game da Aisha? Yake tambayar ta. Qalat lahu Barira, sai Barira ta ce, wallazi ba'athaka bil haqq, na rantsi da wanda ya aiko ka da gaskiya, in ra'aitu alaiha amran qattu aghmisuhu alaiha akthara min annaha jariyatun hadithatu as-sinni tanamu an ajini ahliha fata'ti ad-dajinu fata'kuluhu. Tace na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ba wani abu da na gani tattare da ita wanda zan aibanta shi, zan ce bai yi ba, sai kawai kasancewar ta yarinya ce karama, kamar yadda muka ce shekarunta lokacin ba su 13 ba, yarinya ce karama, takan ɗauki ƙulli na abincin da za a dafa a gida ta ajiye, ta je ta kama bacci har dabba ta zo ta cinye ƙullin. Ce wannan shi ne na sani, irin abin nan na sakacin yara. Saboda haka ga ƙulli ya kamata kula da shi, ta ajiye shi inda ya dace, sai ta ajiye shi, sai ta je ta kama bacci, sai akuya ko rago ko tinkiya su cinye. Ta ce to wannan shi ne kawai na sani ya Rasulullah. Kaga kenan yarinya ce wacce take bari'a, ba wani abu a ranta na shashanci ko na sharholiya. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Aisha ta ce bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan shaida daga wajen waɗanda suka santa, kowa ya faɗi alkhairinta, kuma shi ma daman ko da ɗai bai taɓa tuhumarta ba a zuciyarsa, bai taɓa zarginta a zuciyarsa ba. Sai ya zo masallaci, ya zo ya hau mimbari, fasta'zara min Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ya nemi a kawo masa ƙarshen wato hanzari game da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai. Manzala ya ce yana kan mimbari, ya ce ya ma'asharal muslimin, man ya'ziruni min rajulin qad balagha adahu fi ahli baiti? Waye zai kawo min ƙarshen hanzari na mutumin da cutarwarsa ta zo yanzu hatta gidana, cikin iyalina, cutarwarsa ba ta tsaya a kaina ba, Yanzu ta zo har cikin iyalina. Waye zai yanke min hanzari daga wannan mutum? Fa wallahi ma alimtu ala ahli illa khairan. Zalla ce wallahi ban san wani abu tare da iyalina ba sai alheri. Ban san wani abu ba tare da iyalina sai alkhairi. Wannan shaida ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su gaba ɗaya. Saboda kaga babu wani abu na zargi ko kaɗan a cikin zuciyarsa. Amma an cika gari da labari. Saboda haka ya ce waye zai yanke min hanzari daga mutumin nan wanda cutarwarsa bata tsaya a kaina ba, bata tsaya kan addinin da na zo da shi ba, har sai ta dangana zuwa ga iyalina. Faqama Sa'ad ibn Mu'adh al-Ansari, sai Sa'ad ibn Mu'adh wanda shine sayyidul Aus, ce kabilu, manyan kabilu guda biyu ne a Madina wanda Annabi ya zo ya tarar da al-Ausu da al-Khazraj, kuma Annabi ya zo ya same su ba sa ga miciji, shekara da shekaru suna faɗa, yaƙe-yaƙe ne a tsakaninsu. Zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya haɗa tsakankaninsu, fa allafa baina qulubihim, suka zama ƴan uwan juna. Wannan faɗace-faɗacen ya zo ƙarshe. To akwai Sa'ad ibn Mu'adh da shine sayyidul Aus, shine shugaban kabilar Aus. Qama, sai ya tashi ya ce ya Rasulullahi, ana a'zuruka minhu ya Rasulullah, zan kawo maka ƙarshen hanzarinsa, zan kawo maka ƙarshen hanzarinsa ya Rasulullah. In kana min al-Aus darabna unuqahu, in daga cikin kabilan mu yake Ausu, za mu sare masa kansa. Wa in kana min ikhwanina al-Khazraj, in kuma daga cikin ƴan uwan mu Khazraj ne, amartana fa fa'alna amraka, to ka ba mu umarni kawai kaga aiki da cikawa. Yana faɗar haka sai shugaban Khazraj ya tashi, wato sai wannan hamiyya, hamiyatul jahiliya sai ta motsa. Da daman Larabawa yadda suke ji da kabilanci ba kankanin abu ba ne har yanzu, kuma taba kabila ba ƙaramin abu ba ne a gurin Balarabe, taba kabilarsa. Saboda haka sai Sa'ad ibn Ubada shi ma sai ya miƙe, sai ce kazabta la amrullahi la taqtulu, ƙarya kake wallahi baka isa ka kashe shi ba, wala taqdiru ala qatlihi, baka da ikon ma kashe shi. Wato yana ganin in ma wani laifi ne kai ba kai ne zaka yi masa hukuncin ba, kuma Annabi ba zai bar hukuncin a hannunka ba, sai dai mu da muke ƴan uwansa mu za mu yi hukuncin, amma ba kai ba. To na al'amura suka nemi su rikice, hayaniya ta nemi ta tashi. Kun ga duk tasirin aikin munafukai. To a lokacin Usaid ibn Hudayr shi ma ya tashi ya ce wallahi sai mun kashe shi. Shi kuma ɗan Ausu ne shi ma, ce wallahi sai mun kashe shi, ce wallahi ba za ku kashe shi, wallahi sai mun kashe shi, kai munafiki ne. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa baki, ya yi ta ƙoƙarin kwantar musu da hankali, yana cewa su yi shiru, su yi shiru, su bi a hankali, har dai aka samu su kai shiru. Kuma za mu yi shiru a nan insha Allah sai zuwa gobe. Abinda muka faɗa daidai dai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi daidai na kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.